Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry, alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Amisha, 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 Amisha.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufaida yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufaida yogurt strawberry, ba ni Rufaida yogurt banana, ba ni Rufaida yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufaida yogurt normal. Ba ni Rufaida yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufaida bread.
An samu.
Ba ni Rufaida pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki al'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufaida fruit pieces da Rufaida thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli gatiri in wani kamfani da girma. Ya black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi,
To menene duniyar bai karewa? Ita ma kanta duniyar za ta yi karewa ruwan dare.
Wato shi kan shi Bashir yana faɗa on a several occasion cewa samun mace irin a wannan duniyar da muke ciki, a wannan zamanin da muke ciki, to abu ne mai wahalan gaske. Macen da abin hannunta bai dame ta ba, macen da za ta iya kyautata ma wanda take so, ta yi mashi duk abin da ya dace ba tare da abin ya dame ta ba, sannan ga biyayya da zumunci.
Kamal ko?
Yes, ashe baki manta sunan ba.
Da Allah ka tafi kai tsaye, ka faɗa min abin da ya kawo ku. Saboda ni na zaci ziyara ce kawai kawo ku na zumunci, watakila ma da gayyatar ɗaurin aure.
No, wato maganan gaskiya, abokina Bashir abin da ya aikata abin ya dame shi ƙwarai da gaske. Hankalin shi ya tashi, ko bacci baya iya yi. To shi ne kira ni ya ce mu taho tare in taya shi in baki haƙuri akan abin da ya aikata kuskure ne, kuma ba za a sake samun irin wannan kuskuren ba.
Haƙuri akan me? Kai nike so ka faɗa man da bakinka.
Wato a ‘yar uwata, masoyiyata, abar ƙaunata, ya kamata ki lura da cewa jini ɗaya ba wasa ba ne, kuma irin alaƙa da girma da girmamawa da iyayenmu suka taso suka ɗora a tsakaninsu, kamata a ce mun ɗinke wannan, mun ƙulle shi a tsakaninmu, mun hayayyafa, mun fito da ire-iren waɗanda za su yaɗu a duniya tsakanin ni da ke, musamman yadda suka yi wannan hange suka ga mun dace da juna.
Yayi Bashir, please ka takaita maganarka saboda ina da abin yi.
Ki yi haƙuri, magana dai a taƙaice ina son cewar maganar nan mu ɗora daga inda aka tsaya, mu ci gaba da soyayyarmu har ya kai ga aurenmu shine.
Kana nufin da ni da kai?
Ƙwarai kuwa masoyata.
Ai abin ya koma kamar wasan yara.
Ke kuwa Hannatu, ai ba za a yi haka ba. Ya kamata ki duba lamarin nan. Dan uwanki ne.
Wallahi, wallahi yayi Bashir. Ko kai kaɗai ka rage namiji a duniya, sai dai na mutu ban yi aure ba. Amma sai dai zumuncin da ke tsakaninmu ba zan iya canzawa ba. Amma aure babu.
A'a, ƙyale ta. Ina ganin abin da ya kamata a yi, mu je mu samu kawu. Ai yarinyar nan tana jin magana ai. Mu je mu same shi masa jawabi.
Abin nan ka yi haƙuri kawai, ya riga ya kwaɓe wallahi. Zuwa ma mu samu kawun ba zai taɓa yin wani amfani ba. An samu a serious, an samu matsala.
Kai, let's give it a try. Mu je mu same shi. Mu je, tashi, tashi.
Ga ruwa, ga ruwa. Wai mene ake gadarar iko?
Wai, Baka ga wani kallo da take min ba?
Rabbi shi ne mai iko.
Ni abin da nake zargi kenan ai.
Gaskiya, gaskiya.
Allah, kamar mun gama fita daga nan, kamar Allah. Mu je mu gani.
Bashir, duk kukan nan da kake bai kai na wanda Hannatu ta yi ba. Domin kukan da Hannatu shi ne mai zafi, domin wulaƙanta ta ne kai. Kai ku kukanka na wanda wata buƙata ya ta subuce masa yake so a dawo masa da damarsa. Don haka kar kai zaton cewa kukanka zai ɗaga mutane hankali.
Gaskiya. Wai dama shi ne ya ce zai auri Hannatu amma ya ce ya fasa?
Wallahi shi ne.
Kai wane ne? Wane ne kai? Ta yaya za ka sa mana baki a cikin maganar da muke?
To wai yanzu kai akan mame ka dawo?
Kai ina ruwanka ne wai? Kawuna ne fa. Ba irin alfarmar da ba zan nema ya mun ba, kuma yanzu ma zai mun. Ka zo kana so ka shiga mana zancen cikin yan uwa da dai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Dakata ka ji. Alfarma ɗaya ce tak. Ka je ka nemi amincewar Hannatu. Idan ta amince, to ni zan iya ɗaura maka aure yanzu ma.
Ai kawu, matsalan da aka samu yanzu da muka shiga, wallahi kada ka ga yadda ta yi fushi. Ta ki amincewa ta saurare shi ba, wallahi ta ki yadda ita Hannatun ta yi fushi sosai. Dole sai ka shiga cikin maganar nan, kawu.
Tunda haka ne, sai ka je ka nemo wacce kake so. Wacce za ta yi maka lefe, ta yi maka kayan ɗaki, kai har abincin ma da za ku ci ta maka.
Ina kawu, ai wannan ba za a taɓa samu ba ai. Ai Hannatu da kake gani, she's one in a million. Wallahi samun irin ta sai an tona. Ko ni da kake gani, dan dai kawai abokina ne ba yadda zan yi, amma in ba haka ba da Allah.
Me kake nufi?
A Allah ya kiyaye kawai. Abin da ya faru ya riga ya faru, ka yi haƙuri abokina. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ka daure kawai mu tafi kawai, wannan lamari zai yi wuyan gyaruwa. Mu je kawai. Allah ya kiyaye na gaba. Mun gode.
Kuma abin da zan gaya maka, ni ba zan iya hana ka zuwa gidana ba, ba zan kuma hana ka magana da Hannatu ba, amma ka sani duk abin da ta yi maka kar ka ga laifinta. Saboda ka wulaƙanta ta sosai, a yanzu babu wanda ta tsana kamar ka.
Gaskiya ne.
Kawai ba za ta iya fitowa ta gaya maka ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Ka ga laifinta.
Kawo, za mu tafi. Amma fa zan dawo.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Zan dawo, gaskiya zan dawo. Na kamar.
Mu je.
Irin halaccin da yarinyar nan ta masa, amma wai rana ɗaya ya fita take yau.
Duk wannan abubuwan fa kai ka jawo, kai ne baka iya zillewa ba. Bai kamata ka gaya wa Hannatu irin wannan abin ba. Ka ja kamata ka ja kafa ne har sai ka bari ranar ɗaurin aurenku da CEO, in ya so sai ka gaya mata. Sai haƙuri.
Amma Kamal, yin hakan ai ina ganin shi yafi.
A'a, to ai da haka aka yi da baka rasa su duka biyu ba. Tunda kaga ai wannan ita Hannatu, dole idan ka bi abin a hankali da ba za a yi hakan ba. Amma yanayin yadda ka rabu da ita ne a wulaƙanta ba a ƙofar gidansu, kamar yadda yaya Ahmad ya faɗa.
Kamal, mu haɗu gobe kawai. Ni yanzu zan ƙarasa. Zan je in ga yadda za mu yi da yayan kawai akan magana.
Allah dai ka ba hankali, kar ka je ka yi faɗan rashin gaskiya.
A'a, ba wani magana ka ai magana ɗaya ce, in har yana so zai nemi kawu a je a daidaita maganar nan a san yadda za a yi. Amma a rinƙa min haka haka ana min magana kai tsaye ka ce ƙaramin yaro.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantinsu ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantinsu ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan.
Malam, me za a baka?
Yawwa, tuwo nake so miyar kuɓewa.
Tuwo?
Eh, da man shanu.
To.
Dan Audu, yar yayi ta sauka?
Ta sauka.
Kawo plate ɗaya.
Malam, a bani yar yayi. Yar yayi? Ta sauka. Yawwa. Yar yayi, yar yayi.
Malam, ni ma a kawo min yar yayin.
Yar yayi? An gama.
Wai mecece yar yayin nan?
Shinkafar Rufaida Rice. Kamfanin Rufaida Yogurt masu yin kayayyakin kwalam da makwalashe suka yi shinkafa yar yayi saboda ingancinta da kyawunta ake mata lakabi daga buhu sai tukunya.
Malam, ni ma a kawo yar yayi.
Yar yayi? An gama.
Malam, ya haka?
Ha? Ni ma yar yayi zan ci.
Kai. Ya dai?
Mu ma a kawo mana yar yayin.
Mu ma a kawo mana yar yayi.
Yar yayi?
Yar yayi.
Yar yayi?
Yar yayi.
Yar yayi? Yar yayi. Yar yayi. Sabuwar shinkafar Rufaida Rice ba ta caɓewa, ga daɗi ga kuma auki. Ku dafa kaɗan ta cika tukunya. Ana samun ta a shagunan Rufaida da kuma shagunan sayar da kayayyakin abinci a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe mu a ofishinmu ko kuma lambobin wayoyinmu. Sabuwa 'yar yayi, Rufaida Rice.
Rariya, wai wace irin data ce wanda muke amfani da ita ne? Zoom meeting nake fa, amma gaba ɗaya network ɗin sai wani dishi dishi yake, gaba ɗaya ya ƙi buɗe, kuma important meeting wallahi.
Wallahi sani ma kawai na ga network ɗin kwamfuta na ya ɗauke.
Yawwa, yawwa, a riƙe. Alhaji, gashi na samu da shi Alhaji Mai Nasara. Alhaji ne ya ce min kuna Zoom live kuma ya dina ganin ka online.
Kwarai da gaske, wallahi data ce take ban matsala.
Alhaji, hanzu dama kuna da irin wannan matsalolin data?
Amma wai to kai ya ake suka same ka?
Ni da nake da Hub Data Plug.
Ban fahimce ka ba.
Kaga dai akwai Alpha Cola, akwai Smile Voice, akwai Ratel da kuma Kirani. Su dama waɗannan an tanade su ne musamman domin kira tsakanin ƙasa da ƙasa. Datan ma da ake saya za ka same ta a sauƙi a sauƙaƙe.
Wallahi kai.
Alhaji, ka sauke manhajar Hub Data Plug akan wayarka.
Hub Data Plug samun nasara ce cikin sauƙi.
Hub Data Plug ga inganci ga kuma arha.
Za ku iya mai da katin waya zama kuɗi.
Za ku iya sayan katin wutar lantarki.
Za ku iya cable TV subscription. Za ku iya siyan katin jarabawa.
A Hub Data Plug muna da API documentation ga masu application na data, za ku iya sara a gurinmu a cikin farashi mai sauƙi kuma ku samu riba mai gwaɓi.
Mun tanaji customers care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Garzaya Play Store ko App Store domin ku sauke manhajar Shine na ɗaya.
Hub Data Plug.
A ka ce yanzu duk matsalolin data da muke fama da shi a kamfanin nan ya ƙare kenan. Wa gani na dawo.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wallahi yaya, da za ka tashi, ku tashi ku je ka samu kawu, a saka Hannatu a gaba, a dawo da maganan nan, za ta yafe mun. Duk abin da nan ya kamata na yi, na yi mata, amma ba ta tsaya ta saurare ni ko kuma ta kalle ni ba. Ubangiji Allah ma muna masa laifi, mu nemi afuwa da gafararsa ya yafe mana, balle mu mutane dan adam. Na yi kuskure, na gane kuskure na, kuma ina neman afuwa. Kamata ya a tallafa a je a ga cewa wannan afuwar da nake nema ta tabbata na same ta.
To, ni dai ba za ni ba.
Ba za ka je ba yaya?
Kai tsaye ba zan je ba. Kai za ka je ka same ta can. Yadda kuka daidaita wannan ruwanku. Ni dai kun shirya kanku, alabashi na koma daga bayan je kai sadakin. Amma ni yanzu ba za ni ba.
Yaya, maganar nan sau nawa zan gaya maka? Hannatu ranta ya ɓaci. Hannatu ta ƙi ni. Hannatu ba ma ta so ta gani, ta ga alamuna ma ko suna na Hannatu ta ce ba ta so ta ji. Maganar nan fa wajibi ne fa ku shiga cikin ta, anti. Ki shiga maganar nan.
Abba Mujahid.
Da Allah da Annabi Jamila ki saurara mu. Na ce da ke ba zan je ba. Me za ku matsa mu ne akai ku? Ba zan je ba.
Na gaya miki ai. Na gaya miki baya so na. Baya son farin ciki na, baya son ci gaba na da dukkan abin da zai ta'alkanta inganta rayuwata. In mutum yana so na zai ɗau wannan hukuncin ne? Zai ɗau wannan hukuncin ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Ya bani na fa kai ba.
Na bari ka.
Umma, wane ne aka doka?
Ke ban sani ba, wuce ki ba mutane wuri. Kuce.
Ko ku na ga maka ne? Nace na mare ka ko zaka rama ni? Wani irin shirme ne wanda rashin hankali. Kai ka kiyaye ni. Na mare ka kuma in zaka iya rama ne ka rama. In In ban da rashin kunya, in kake cewa bana son ka.
A'a. Bashir, wai me yasa kai in zaka yi magana baka taunata? Yanzu yayan naka dan uwanka zaka kalla ka ce baya ƙaunar ka? Wani irin abu ne yake damun ka ne, Bashir?
Dala ƙyale shi.
Haba.
Nonsense. Sa'an ka ne ni? Tsakanina da kai mata huɗu ne. Kafin a same ka mata huɗu ne tsakaninmu ne da kai. Kuma duk cikin su wayannan matan babu wacce in ta yi laifi makamancin wannan ko wannan ba zan share ta da bari ba. Kai cikin su ma akwai wacce ta taɓa taka wuya ba abin da aka yi. Saka su kuma kamar rashin kunya da rashin hankali.
A gafarce ni yaya. Ka gafarce ni. Na yi maka laifi. Na ɓata maka rai. Amma yanzu zan bar gidanka kuma ba za ka sake gani na ba.
Sai me? Sai me?
Bashir. Bashir. Bashir, magana.
Da Allah Jamila, ki rubuta shi. Let him get lost.
Na shiga uku.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yanzu uncle tafiya za ka yi?
Tafiya zan yi, Mujahid. Amma zan dawo.
Uncle, to yanzu in ka tafi ina za ka koma?
Zan nemi wani guri. Zan nemi wani guri na kama haya. Ba mamaki ma kusa da ku.
Uncle, kar ka tafi. Wallahi abbanmu yana son ka.
Na san yana sona. Ya daɗe yana fata yana ƙaunata. Ni ma kuma ina ƙaunarsa.
A kullum kuma yana ba mu labari kai kaɗai ne ƙanin shi namiji. Ya fi so a kullum ya tashi ya ganka a kusa da shi.
Gaskiya ne. Abin da yake faɗa muku haka ne. Ni ma ina ƙaunarsa sosai. Shi kenan. Na fasa, Mujahid, ba zan tafi ba.
Yau.
Bari zan aike ka gurinsa.
To.
Ka je ka same shi. Ka gaya masa cewar ina neman afuwa da gafara a wurinsa. Abubuwan da na yi ya yafe min, ba zan sake ba.
Ta zan je in faɗa.
Me za ka ce masa?
Cewa zan uncle ya ce ya tuba, kai mai gafara, kai masa afuwa, ba zai sake ba.
Yawwa. Maza je ka shaida masa.
Ta.
Salamu alaikum. Au, ce har mota. Mota ce wannan ko?
To Kamal, ka karɓi jakar baban naka mana.
A'a, ba komai. Ai ni na ce ya batta, ai zan abin nan. Zan iya, ai ba nauyi, ba nauyi. Kai, Kamal. Don Allah, don Annabi, ga gyatumar ka nan ka kula da ita. Ba daɗewa za mu ba, sati 2 kawai za mu. Dan Allah ka kula da mahaifiyarka.
Allah sarki malam. Mamaki nake ta yi malam, wai ku ne za ku fita ƙasar waje.
Kada ki damu. Ai ke ma wata ran zaki je ki a ƙasar waje ne. Ba dai ga ta nan ba. In dai na jama ce, ke ma kina nan wata ran sai ki yance ki shirya. Ke ma a waje da ke.
Ai inna umara zan kai ta. Kuma insha Allah baɗi ma hajji za ta je.
Allah shi yadda.
Allah ya sa haka Najima, Allah ya miki albarka.
Amin.
To, mu je ko mota ce wannan ko? Kamalu. Kamalu, ka yi magana mana, ana ta ban kwana, ana ta sallama, kai ka yi shiru.
Baba, Allah ya sauke ku lafiya, Allah ya tsare.
Nan.
Amma dai wallahi baba, an ci mutuncin tafiyan nan. Yanzu dan girman Allah da irin wannan kayan za ka shiga Washington DC?
Kwarai kuwa, a hakan zan shiga, kuma haka zan burge su ba. Yau shi bature kayansa suna burge shi ne? Ai na wani yake so i gani su burge shi ya ji daɗi.
Baba, mu tafi, ka san jirgin mu ƙarfe 5 zai tashi. Abokanan tafiyar mu suna can suna ta jiran mu. Brother, see you idan mun isa zan kira ka video call.
Magana kamar magana ke gaya mu ko?
Na isa in gaya maka bakan magana.
Mu je, hau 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 motar.
Na bye bye.
Insha
Sarki, Allahu akbar. To Allah ya da ku lafiya. Allah ya kiyaye. Kamalu.
Amin to.
Mu koma ciki ko? To shikenan. Allah ya kiyaye.
Na gode. Na gode.
Allah ya da ku lafiya malam. Allah ya kiyaye Najima. Allah ya kiyaye.
Da
Allah ka duba mun harawan nan da Allah ta ɗakin ka kula da ita.
Kai duniya, kai duniya, kai duniya, kai duniya, kai! Na, na, na umma. Kai, umma, wai a ce Najima, Najima dai, wai Najima za ta riga ni hawa jirgi, umma. A ce wai Najima ce dai wai za ta riga ni shiga cikin Turawa? Najima za ta riga ni zuwa abroad. A ce wai Najima, Najima za ta riga ni riƙe dola. Kai, wato duniya dai cike take da twist iri daban-daban. Yadda ka tsara abubuwanka ba lallai su kasance a hakan ba.
To wani yanzu Kamalu, dan Allah me abin damuwa a cikin wannan maganar ne? Na ga tafiyar nan dai gaba ɗaya fa duka tamu ce. Idan yarinyar nan ta je ta da duk abin da ta samo kowa zai amfana.
Dan damuwa akwai damuwa umma, amma ni kawai gani nake kawai rabona ne kawai aka ɗauka aka danƙa wa Najima. Ni abin da na so.
Kai Kamal, saurara, kar fa ka yi saɓo kuma.
To.
Shi fa arzikin Allah da kake gani baya taɓa ƙarewa. Kuma zai iya baiwa kowa a kowane lokaci. Ba kuma abin da zai taɓu daga cikin arzikinsa. Kai ma idan ka kwantar da hankalinka, in dai har kana da rabon arzikin, nan gaba Allah zai baka sai ka samu kai ma.
Akwai ma, akwai ma, na ji a jikina, na ji a jikina ina da rabo mai kyau. Allah umma, very soon I will become a billionaire, billionaire, multi-billionaire umma. Umma, zan fita. Akwai inda nake so in je umma.
To kaga kai, kaga dai daga ni sai kai a cikin gidan nan. Dan Allah kar ka yi dare yau.
Insha Allah ba zan wuce irin by 9 dai in Allah da I will be back.
Me na yi din?
Ok, 9 na dare. Na dawo. Baba da Najima za su yi landing a Washington DC. Na mai dile kai! Ina la ilaha illallah, astaghfirullah Allah, astaghfirullah.
Amma fa jiya wake ya ɗan sauka kaɗan a kasuwa. Saboda har na sayi buhu 70 zan tura su Fatakwal jibi.
Amma ai da a ce ka saya da wuri, da ka ɗora a motar mu domin ɗazun nan ta tashi. Abokina waya maganan magani ne.
Magani? Jira nake yi an jima ta yi. Zan je zan taro motar da ta ɗauko min magani domin na sai magani ya kai na kimanin naira miliyan 20.
Kai, ce wannan karan ka zura jiki da yawa.
Kai, anya ba zan sa hannun jari a harkar maganin nan ba? Ina da wani 'yan filaye na fa. Idan na siyar da su zan iya samun miliyan 10. To kaga gwara in zuba su a harkar maganin nan a tafi kawai gaba ɗaya.
Da Allah dakata. Ka tsaya iya matsayin da Allah ya ajiye ka. Sana'ar wani ba ta wani bace.
Kwarai ka faɗa min gaskiya. Kaga harkar shayin nan? A ciki Allah ya min arziki nake ci nake sha. A ciki ne aure, a ciki na sai 'yan filaye na. Har na mallaki gidaje guda biyu. Ba abin da zan ce da Allah sai dai ce alhamdulillah. Allah ya yaye min zaman banza.
Nan kaman da mu suke fa zancen nan.
A'a, ba da mu suke ba. Ka san idan ɗan kasuwa ko mai sana'a ya haɗu da abokin kasuwancin shi, to babu abin da suke tattaunawa sai yadda kuɗi zai shiga da yadda kuɗi zai fita da kuma yadda za a yi kasuwanci ya ci gaba.
To shi ne mai su kaɗai su ne abin nan mu za su duba dukkan su nan fa wai masu ilimi ne za su nuna mana kasuwa ce. Ba fa wani wanda yake fa da diploma ma ko SSCE certificate ba su da shi.
Ai ko mai SSCE ba su ba wani mai SSCE Amma dai kawai idan aka haɗa ka lissafin kuɗi da ɗayansu aka ajiye muku miliyan 10 aka ce ku ƙirga, to kafin ka ƙirga miliyan 1 zuwa 2 su sun ƙirga miliyan 7.
a cikin su ɗin mago? To ƙwarewa ne ko kuma me
Oh, tsabar mu'amala da kuɗin yau da gobe. Ka san mutum ya saba mu'amala da kuɗi, to haka zai kaga sun yi mummunan sabo da kuɗin. Kawai ƙirga su suke babu adadi. Mu ai kawai cutar mu aka yi kawai aka bar mu da zallan sanin figures ɗin a rubuce a takarda.
Ai a banza.
Tunda mu muke mallaki ilimin a kwakwalwarmu. I am an economics by profession and you are an accountant.
Amma duka kawai an bar mu ne kawai da lissafin kuɗin kawai. Amma su suke mu'amala da kuɗi, suke jin ƙamshin kuɗin, su damƙe shi yadda suke so, su yi wasa da shi. Mu ala sai a hankali.
Ilimi, ilimi.
Wannan kuma.
Ga wannan kuɗin tattaba.
Wada, ai ba mun yi oda ne? Ai ba mu yi oda ba.
Kar ku damu, ai fi sabilillahi. Yau na yi ciniki sosai na samu kuɗi. Kuma kuɗan ci zan kawo muku.
Mun ma kama da masu cin sadaka? Look at us, mun ma kama da masu cin sadaka? Ba ni nan, mun ma kama da suke cin sadaka?
To yanzu dai ai ko baka cin sadaka ba ka karɓi fi sabilillahi ko? In ka ga dama gobe ka to da ɗingi ya ƙara ma.
Haba kai. Ka san shege ne kuma in dai batun dafa taliya ne hannunsa ba magana.
A akwai hannu.
Wallahi.
Akwai hannu.
Ba kyau.
A akwai hannu. Amma ni anya ji nake ma in jira kawai in ya zo in kifa mishi abin shi a kai.
A'a, kakkai haka. Rabu da shi, karɓi kawai. Kawai sai dai zama na cewa ta shiga list.
Eh, gaskiya ne, in abubuwa suka sauka mu yi lissafi a biya shi kuɗin shi.
Kawai a ɗora a biya shi.
Eh.
Ai in bai san tuwo ta bai san tuwo ta ba.
Eh.
Kai ya take mutane ba surprise.
Wai wada ne zai ba mu sadaka.
Shi ne wallahi.
Ku maza ku fara ci, za a kawo shayi kyauta.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Lokacin da na gama secondary school, na samu A1 akan kowane subject. Tun daga lokacin, shi yasa na saba da zaɓar abu mafi kyau. Abinci sai A1, sutura ma sai A1, idan ma zan yi mu'amala sai dai da A1. Sai na haɗu da A1 Data, tushen sadarwa, a nan ne na ƙara tabbatar cewa A1 shine na gaske. Sauƙin data A1, saurin data A1, ingancin data A1, gamsuwan kwastoma ma A1. A1 a kowane mataki. Tsarin sauƙin manhajar A1 Data yana da sauƙi. Ka shiga Play Store ko kuma Apple Store, ka je kan search bar, ka rubuta A1 Data, a nan za ka iya sauke app ɗin. Ka zaɓi Continue with Google ko kuma ka yi rajista da username ɗinka, lambar waya, adireshi da kuma password. Sai ka sa kuɗi cikin asusun da A1 Data suka baka, sai ka siya data cikin mintuna. Da A1 Data za ka mori sauƙi, sauri da kuma inganci duk a wuri ɗaya. Lokaci yayi da za ka ɗaga matakin daraja na ɗaya, wato A1. Shiga Google Store ko Apple Store ka sauke manhajar A1 Data yanzu. Kuna ma iya siyan international airtime ko kuma ku mai da katin wayanku ya koma kuɗi. Za ku iya biyan kowace irin bill daga cikin app ɗinmu, NEPA bill, GoTV, DSTV, har da StarTime. Kuma za ku iya siyan pin ɗin WAEC da NECO har da NABTEB duk a ciki. A A1 Data, tushen sadarwa, ku rayu a matakin A1. Idan ma ka yi rajista ko da baka da data, za ka iya amfani da USSD code ɗinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'umman duniya. Muna ƙara godiya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, Ubangijin talikai, akan daraja da ɗaukaka da Ubangiji ya ma wannan cibiya ta Alkausar. Tsira ga amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bincike da nazari shine burin cibiyar mu ta Alkausar da kuma nazari da abin da ta sa a gaba don sabunta magungunanta ga marasa lafiya domin al'umma, musamman ɓangaren maganinmu na cutar HIV da kuma masturbation, ma'ana wasa da al'aura. Maganinmu na HIV ingantacce ne wanda yake shiga cikin jini ya yi yaƙi da ƙwayoyin cuta, sannan ya zama kariya da duka mai ɗauke da cutar. Mun sake sabunta maganinmu na masturbation, cutar da take haifar da ƙanƙancewan al'aura da kuma zafin jiki da kuma saurin inzali, yawan bugun zuciya, sannan kuma yana taɓa ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na masturbation reformer daga kamfanin Alkausar. Daga cikin aikin wannan magani, yana wanke mara, ya fitar da dukkan wani cuta da ya haifar a cikin jikin ɗan adam, sannan a samu sauƙi da kuma izinin Allah. Har ga yau cibiyar mu ta Alkausar muna da magunguna na hawan jini da kuma ulcer da kuma ciwon hanta, basir, ciwon ƙoda, sikila da kuma malaria. Sannan mun sabunta magungunanmu da dukkan cututtukan da yake damun ku daga cibiyar nan taku ta Alkausar kan ma'aunin bincike da kuma inganta su. Da dukkan wanda ya sayi wannan magunguna na cibiyar mu ta Alkausar, insha Allahu za a samu dacewa da kuma waraka. Babban ofis ɗinmu muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, sabon titin Hausawa, daidai Sawaba Sabuwar Plaza. A cikin garin Kaduna Muna kan titin Yakubu Gowon, daidai opposite da Mangal Plaza, cikin Santara Plaza, kusa da bankin UBA. Sannan muna da ofis a cikin garin Maradi. Mutanen ƙasan garin Makka muna da wakilai a can. Sannan ko ina kuke a faɗin duniya, cibiyar mu ta Alkausar za mu iya tura muku da saƙon maganin mu insha Allah a cikin awa 24 saƙon muku zai iso. Mun gode.
A kullum tambaya ta ake cewa da gaske ne manhajar Kaka Global Data ta fi kowace manhaja ba da data mai sauƙi da inganci?
Yes, in dai sauƙin data kuke so da inganci, kar ku wuce manhajar Kaka Global Data.
Garzaya Play Store ko App Store kuma ku sauke manhajar Kaka Global Data.
Dan na kasance offline kuma ina buƙatar data, nakan yi amfani da USSD code na Kaka Global Data. Yes, *347*371# domin sayan kati ko kuma data.
Samu katin kira na kowane irin layi, sayan katin wutar lantarki, sauke manhajar Kaka Global Data.
Za ku iya duba sakamakon jarabawa kamar WAEC ko NECO.
Za ku iya subscription na cables ɗinku kamar GoTV, StarTime da kuma DSTV a manhajar Kaka Global Data.
Ko da kuskure kuka yi wajen sa kati kuka sa da yawa, za ku iya mai da shi kuɗi a manhajar Kaka Global Data.
Sauri sauƙi cikin aminci na ce, sai datar Kaka Global inganci.
Barkanmu da warhaka jama'a, bari in gwada miki yadda zaki asalin Arabian lamb rice da spices I got from Spice Crush. Ina masu buƙatar asalin authentic ɗanɗanon girkin Larabawa mai ƙamshi da ɗanɗano na musamman, wato spices wa'inda in aka yi amfani da su girki kamar abincin Saudi. To nesa ta zo kusa, don kuwa Spice Crush suna da asalin authentic spices na musamman. Kama daga kan spices na su mandi, biryani, kabsa har zuwa kan spices na su stir fry, stews, jollof, fried rice da dai sauransu. Spices ɗin Spice Crush yana nan a duk inda kuke, kuma sannan ana tura shi a duk ƙasan da kuke. Spices ɗin Spice Crush is available in Kaduna, Kano, Abuja, Zaria, Bauchi, Katsina, Minna, Zamfara da kuma Nijar Republic. Ga duk mai buƙatar girki mai daɗi, ɗanɗano na musamman, abinci mai ɗan karen daɗi. Kar ku sake ku bar gidajenku babu spices ɗin Spice Crush. Mun gode, sannan a ci daɗi lafiya.
Yawwa, wai da Allah ta ya kake biyan kuɗin makarantar yaranka ne?
A cikin application ɗin VTU Mate nake biya 'ya'yana kuɗin makaranta.
To magana kuɗin wuta fa, ta ya kake biya?
Ta hanyar application ɗin VTU Mate Data.
Yawwa, dan Allah ta ya kake sayan katin wayar ka ne wai?
Duk dai ta VTU Mate muke saya.
To data fa?
VTU Mate Data mana.
Yawwa, wai dan Allah ta ya kake biyan subscription na talabijin ɗinka na gida ne?
Eh, VTU Mate mana.
To yaran ka ta ya suke duba jarabawa?
A cikin application ɗin VTU Mate, ta nan nake duba sakamakon jarabawar 'ya'yana.
Wai ba haka ba, ya kuke kaya da irin mutanen nan ne da mutum sai zo yi maka sayayya ka ja cewa bai wai sai dai transfer.
Karfin data VTU Mate da shi ne kwastomomi na suke jin daɗi wajen transaction ba tare da matsala ba.
Tarkashi. Alƙur'an ka ce an daɗe ana shana a basilla. Ai wallahi in dai haka ne, wallahi ni ma wannan hanyar zan bi. Ga hanya mai sauƙi? Oh, kai! VTU Mate. Ba na riƙe wallahi.
VTU Mate Data ga sauƙi, ga sauri, ga inganci. Ku biyo ni.
VTU Mate ba ɗaya yake da sauran application na data ba, domin kana iya tura kuɗi ga sauran bankuna, su ma suna iya turo maka.
Maza ka garzaya Play Store ko kuma App Store. A nan ne za ku yi downloading ɗin application na VTU Mate a sauƙaƙe.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ah, to wannan kuma Allah dai ya sa wajena ta taho gangariya ga ta nan bulu da gani ma ina jin baƙina ne. Dan yaya ba shi da waɗannan baƙin da za su zo su gan shi. Be my wife. Be my wife.
Yauwa. Ga ma ƙaramin yayan nawa nan, Bashir kenan.
Shi ne yaya Bashir ɗin?
Eh, shi ne.
Yaya, ina wuni?
Waye wannan?
Yaya, meet to my husband to be insha Allah.
You are what?
Mijin da zan aura.
To me a ciki? Ina zaton dai ta maka bayanin matsayina a wurinta ko?
Tabbas ta gaya mini. Ai kwata-kwata haɗuwata da ita bai wuce kwana 3 ba. Kuma a cikin kwana 3 ɗin nan muka fahimci juna, Muka daidaita da juna. Kuma ta sanar da ni cewa kai ne ɗan uwanta wanda aka sanya muku rana, amma Allah bai yi ba a wannan ranar. Yanzu ranar da aka saka da ni za a ɗaura auren.
To sai me? Sai me?
Ah, no, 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 no. Yaya, dan Allah ba sai ta kai mu ga haka ba.
Kar ka sake kira na yaya malam. Ka sake. Ana son kai, ni fa daidai nake da kai. Ni yanzu ban kin sunkume ka wallahi mai rigima. Da abin da zamu a'a.
Ba sai ta kai mu ga haka nan ba, yaya.
Halatta kun ƙaraso? To sannu. Wannan shine Nasiru? To ina gajiya? Lafiya lau. Yawwa. To ku shigo mana Hannatu. Ku shigo, ku shigo.
Ma fa Hannatu fa kaman ta yi sa'a ta dace. Ba jararrabin kayan ɗaki, ba ruwanta da wani kayan lefe, ba wani komai, ba ta da matsala, kamar ita fa Allah ya karɓi addu'arta. Gashi dai kamar sa'a na ne ma, shekarun mu ɗaya, amma dai shi daban, shi Alhaji Nasir ne kuma Basiru. Kai? Wai Kamal, menene ne? Mene me zaka faɗa mun ne? Ka san halin da nake ciki ne yanzu kake ta buga min waya? Ah, to Lawan ya shigo gari sai me? Shikenan, ma ɗan jima, shikenan, ma ɗan jima. A'a.
Amma a iya tunanina fa Lawan ba zai taɓa ƙin mu ba. Duk abin da muka je masa da shi zai tsaya ya saurare mu.
Gaskiya ne. To amma me kake gani za mu je mu nema a wurinsa, Kamal? Me za mu ce masa bayan dukkanin ga abin da ya faru a tsakaninmu?
Wannan doesn't matter. Mu dai je ɗin. Eh, mu dai je ɗin. In muka je mu nemi ya bamu wani abu. Mu samu mu yi jari, soma kasuwanci.
Kaga kuma wannan magana ce ka zo da ita mai ƙarfi kuma a bar dubawa. Lalle idan muka je da haka shi kansa zai san yanzu muka zo da magana ta damu taimaki kanmu.
So ni yanzu by next week ƙanwata za ta dawo daga America.
Ta daga baba?
Ita da baba.
Ni wani lokaci in na tuna sabgar nan sai in tausaya ma saboda ka daɗe a ƙasa wallahi. An benca ka ƙiri-ƙiri yarinyar nan ta yi selecting ɗin baba ta ajiye ka.
Ai kai dai bari kawai. Wallahi kuma suna can kawai chilling ɗinsu suke yi, suna ta ɗaukan hotuna a gurare daban-daban, guraren tarihi da yawo gurin yawon buɗe ido.
Wayo?
So za ta dawo da kuɗi.
To.
Kuma ta min alƙawarin 1 mil.
1 mil?
Ta min alƙawarin 1 mil. Kaga idan muka ɗan raro abin da muka raro ko a gurin Lawan, kawai kasuwanci zan je in kama in yi lakum.
To ai dai haka ne, ni ma ina ganin tunda yaya ya yafe mu da abubuwan da ya faru a tsakaninmu, ya ce na je, na san zai ɗora min akan wani abu. In dai har Allah ya taimaka Lawan ɗin muka karɓo abin da muka karɓo, kawai shikenan ne ma sai in haɗa sai mu tashi jari.
To mu je mu samu a daidaita sahu mu tafi gurin Lawan ɗin.
To shikenan, mu je.
Ya Lawan.
Me? Me suka ce?
Ya ce yaya Lawan.
Yaya Lawan.
Ka yi haƙuri. Lallai abubuwan da muka aikata ba mu kyauta ba. Mun yi rashin mutunci. Mun yi rashin hankali. Mutunci daidai gwargwado mun yi. Amma ka yi haƙuri. Kai abokinmu ne. Mun zama naka ba yadda za ka yi. Haka nan za ka ci gaba da haƙuri da mu har Allah ya yi lokaci. Tare aka taso, tare aka yi yarinta da komai da komai, aka yi fafutuka, aka yi karatu duka dai tare. A yi haƙuri a yafe mana.
Kamal, kamar yadda kake magana kake cewa Mu abokai ne, waye mutu waye an yi waye an faɗi a eh, tabbas mun yi karatu tare. Amma faɗi tashin mu ba iri ɗaya ba ne. Kalar faɗi tashin da na yi daban, irin wanda ka yi ko kuke kan yi daban. Yawwa.
Mu dai abin da muke nema a yi haƙuri, tunda mun san gurin wanda muka zo, mun san halayyarka da ɗabi'arka, kai mai yafiya ne kuma mai manta komai, a yafe mana.
Ba wai maganar haƙuri ba, ba ko maganar in muku tasani ko gori ba. Yadda na ɗauke ku ba haka kuka ɗauke ni ba. Nan na samu ƙaruwa ta kuɗi ba ku san da ita ba. Amma sai da na neme ku a matsayinku na ina kallon ku abokaina mun zama ɗaya. Each one of you na bashi 2 million naira akan ya je ya ja jari. Amma ba ku gode ba. Ƙarshe me ya faru? Za kuka salwantar da kuɗin. Kuka salwantar da shi ta hanyar da bai dace ba, kuka je wai wani siyan ƙofa. Kuka haɗu da ɗan damfara ya karɓe kuɗin. Wannan bai ishe ku ba. Kuka ci gaba da yin abin da bai dace ba, amma da kuka samu aiki, ku nutsu, na yi farin ciki. Amma the first person da za ku fara wulaƙanci shine wai ni, har ma kuka fara min wani girman kai wai ni ban isa ba. Ku ga ku kun zama manya. Cikin gidan nan kuka zo, kuka zauna, kuka kalli ƙwayar idona, kuka ci mutuncina, kuka farfaɗa min magana. Dalili, kun ce in kai ku gurin aiki na ajiye, na gaya muku dan Allah zan kai mahaifina asibiti, wanda a tunanina ku ɗin nan in bana nan za ku iya zuwa ku kai mahaifina asibiti ku tsaya a kansa a yadda na ɗauke ku, amma sai kuka ce wai hassada nake muku.
Kai haƙuri, kai haƙuri. Adam, dan girman Allah ki sa baki. Kamata ya rinka tuna abubuwan da suka faru a baya ba, kamata bai kamata ya rinka tunawa ba.
Yallaɓai, da Allah ka yi haƙuri, ka musu afuwa. Kuma ko bayan da abin ya faru, ai ka je police station ka yi belin su.
Shi yasa muka yanke shawarar sanin hali, samun ɗabi'a, muka yanke shawarar mu zo gurinsa mu nemi alfarmar da za mu nema a tattare da shi, wanda mu ma mun san shi mai mana ne. Duk cikinmu nan ba wanda yake da halayya da ɗabi'a da ta kai tashi. Mutum ne na musamman wannan da kike gani ko sai dai Allah ya biya shi.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Allah sai dai Allah shi wannan.
Dama ku za ku saka, ai ba gurin ku nake neman sakaya ba, sai dai Allah ya saka.
Wane mu? Wane mu ka haɗa mu da Ubangiji?
Shikenan, naji. Waɗannan mutanen ni na san halin kaya nake ƙyale su.
Wallahi we have changed.
I swear. Ai baka ce I swear din ba, I swear.
Ni baran ga faɗa I swear.
I swear.
I swear.
Kun canja. Shikenan, naji. Ya wuce. Na yafe, na manta. Sai kuma me?
Yawwa. Wancan karan. Kai ka ga dama irin kyautata irin taka. Ka taimaka mana ka ba mu wancan kuɗi. Wannan karan. Mun zo da ƙoƙon bara. Muna buƙatar taimakonka don girman Allah. Ka duba, ka taimake mu.
Ai, girman kai ne ba zai ba ku dama ku roƙa ba. Saboda ku kuna ganin kun isa ku wasu ne.
A'a, lawan, a'a.
Of course.
A kare daraja ne muke yi.
To.
Kuma a yanzu a tunanin da muka yi mun ga ba wanda ya cancanci mu taho gurinsa face kai. Kai mai mana ne. Wannan karan maganan nan da gaske muke yi. Sana'a za mu kama. Kamal zai koma harkarsa, yi ƙoƙari i gwada harkar sana'a sai da gwanjon nan.
Ƙwarai.
Tabbas. Ni kuma zan koma na rinƙa sayar da takalma ko da na roba ne insha Allah.
Kai, gaskiya ƙarya kuke, ba za ku yi ba.
Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da face mask wallahi sai na kasa takalmin roba a bakin titi.
Ya kaji. Har yanzu ba ku nutsu ba, har yanzu ba ku gane annabi ya faku ba, har yanzu kuna kan wannan turbar taku ta ƙarya da kuka ɗora kanku. Face mask, ku yi sana'a.
Ba ku shirya ba. Kuna kunya, of course kuna kunya sana'a ne.
Za mu cire face mask ɗin, za mu baje haja kawai, kawai mu ta kiran customers har da ƙararrawa saboda mu jawo hankali. Za mu yi. Wallahi za mu yi. Wallahi.
Sweetheart, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Kar kai wani bincike. Kawai tunda ka yi niyya ka ɗauka ka ba su. Abokananka ne kuma alkhairi ne.
Shikenan, na ji. Zan taimaka muku kamar yadda kuka nema for the first time, kuka sauke girman kai kuka yi bara. Kamar da kace ka zo da kokon bara. So na yadda zan taimaka muku. Tunda na ɗauke ku a matsayin abokan 'yan uwa. It's up to you ku utilizing ɗin wannan abin da zan baku. Ko kuma in kun ga dama ku ƙara zuwa ku ci gaba da yin cacar da kuka saba yi a rayuwa, domin duk abin da kuke caca ce. Zan ba ku 3 million, 1.5 each for you. Sai ku je ku yi abin da ya dace ku ja jari.
Ubangiji mun gode maka.
Lawisco. Hi, Lawisco, thank you. Thank you, thank you, Lawisco. Kai! Kai! Lawisco, thank you. Thank you so much, Lawisco. Thank you so much, Lawisco. Kai!
Lawisco. Ka san lokacin da ake boarding ɗin nan, ka ci kwakin nan da safe, ka ci da rana, ka ci da yamma. Kwaki da kuli fa haka ko kai haka da shi fa. Ka manto da eh? You could remember.
Lawisco, kuli kuli da kuli.
Kuli kuli da kwaki. I haɗin siga, i haɗin tumatir da albasa, wani lokacin kuma i mix.
Ai kun manta ku ƙara ba. Sai ku ƙara cewa in na ci gari da kuli-kulin ina cewa alhamdulillah, sannan ina amfani da ruwan rijiya shi nake sha.
Haka.
Exactly. Na yi omitting haka.
Yawwa, Bashir mai guduma, bari in tuna maka suna. Bashir.
Lawi lawi.
In tuna maka naka sunan ko kuma in ƙyale ka?
Ah, ai na laifi na lawan, ai duk abin da kace sami na wa.
Na an karɓa.
To alhamdulillah. Lawisko gari da kuli-kuli yanzu a yanda muke. Babu wani abinci da a ƙasan nan ko a waje da in dai kuɗi zai siye shi ba zan iya siya in ci ba. Kuma har in siya in ba su su ci, har in kira wasu gidana su zo in musu su ci.
Gaskiya.
Exactly. Wallahi.
Wasu ka kaga har yanzu suna nan suna fama, sun ci complex a makaranta, sun ci kamin suwa, amma suna nan suna faman yawon cin bashin taliya da yawon cin bashin biredi a gurin mai shayi.
Yan iska ba.
Mu bayan yan iska ma.
Wallahi.
Allah dai ya shirya. So Lawisko gari da kuli-kuli yanzu zai nuna muku cewa Lawisko ya fi ƙarfin gari da kuli-kuli. Hassan na tura muku 4 miliyan ko? Yanzu zan kuma yi muku taron safari na 3 miliyan insha Allah. Ku je zan tura muku, in na tura muku sai ku je ku raba. Kullum idan muka haɗu da ku, na lura ba ku da wasu kaya da suka wuce gwanjo. Kuma yawanci gwanjon naku ma sun fara jin jiki sai da suna fama da ruwanki da yankan kusa. To it's up to you yanzu ku ɗan nutsu. Akwai kayan da ya kamata na baku ku ɗan zama mutane saboda a ringa ganin ku tsaf kuma ku daina zama a inda bai dace ba. Akwai kayan da na sa ina jin sawa ta ɗaiɗai, akwai gizna, akwai meles. Ina ganin kawai zan baku 3-3 set kawai ku yi amfani da su da Allah.
Kala uku uku.
Naka naka ne. Naka naka ne.
Allah jiyo mun da CEO. Eh a.
Bash, are you serious? Are you insane?
Kuma menene dai ni dai bari da kuma ko a ƙara.
Ka haɗu da hular ta kowace too much.
A kaina ba zai irin naka ba kanka.
Kanmu size ɗaya ne.
Too much.
Ku sa huluna kuke kullum wannan kai kamar wanda kan an masa fitsari a ka.
23 23 ne.
Ya huluna na ba za su yi muku ba. Kai wannan uban kan naka, kai ma wannan rangalelan naka, ina huluna na su yi muku. 23 ni kuma 2.5 nake sakawa.
A buɗa.
A'a, za ku je wahala abin da za a yi.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ah, Jima, fita za ka yi shi wannan kuma wa zai biya?
Kash, ka ji matsalar ai. Ni ne da kuɗin amma kuma ita ce da intanet ɗin. Da hotspot ɗinta nake amfani.
To kai me yasa ba za ka yi sayan datar da kanka ba?
Ni tura mata kuɗi nake kawai tana saka mana data.
Da Arewa Global take amfani.
Arewa Global? Ina ko ji tana yawan faɗin sunan Arewa Global.
Haba malam, ya zaka kashe min kasuwa dan Allah?
Ok, wallahi yau Allah ya kama ki. Yanzu zan sauke Arewa Global, data sai dai ni ma na baki.
Kaga abin da ka ja mun ko?
Sannan za ku samu katin kira, katin wuta, za ku iya recharging cable ɗinku kamar DSTV, GoTV da StarTimes. Za ku iya duba sakamakon jarabawar ku kamar WAEC, NECO da sauransu. Za ku samu data mai inganci ga rahusa.
Arewa Global muna da API documentation.
Ga masu application ne data, za ku iya sara a wurinmu domin samun riba.
Za ku samu katin Smile Voice da Alpha Cola.
Ratel da kuma Kirani.
Ku garzaya Play Store ko App Store
domin ku sauke manhajar Arewa Global.
Ga ruwan duniya, ga ruwan duniya, lallai ya game ko ina. Ga ruwa, ga ruwa, wai mene ake gadarar iko? Rabbu shi ne mai iko, Allah ne mai iko, sanda ya so sai kaga iko, shi ne ke badawa, in ya nufa za ka ga iko. Ko mutum ba shi da iko, ko mutum sai kafafa, kamar gidansa akwai iko. Allah nan ne baka, wallahi shi ne mai iko, kuma shi zai bai kowa, shi ne sarkin iko. Sa'a sa'a ce, a bar wa Allah mai iko. Mai zagawa ruwan dare, mai zagawa ruwan dare, da ka san.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha za na ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta za na kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli ga 3 in 1 kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Wannan shine sirrin gidana, da shi ake tunanin na mai da mai gidana mijinta ce.
Tabbas da wannan ne aka maida ni mijin kanta ce, wato sinadarin Quick Active Beef Seasoning Powder. Tabbas kowane mai gida zai zama mijin kanta ce.
Ɗanɗanon daɗi mai yadda mai gida mijinta ce. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Quick Active Seasoning Powder.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ga ruwa, ga ruwan duniya, ga ruwan duniya, lallai ya game ko ina. Ga ruwa, ga ruwa, wai mene ake gadarar iko? Rabbu shi ne mai iko, Allah ne mai iko, sanda ya so sai kaga iko, shi ne ke badawa, in ya nufa za ka ga iko, ko mutum ba shi da iko, ko mutum sai kafafa.
Sun faɗo, wallahi sun faɗo. Yanzu ba gashi da na jijjiga gashi nan, in ma makalewa suka yi a wani guri, ai gashi nan a banki sun fito.
Gaskiya ba shi kana da matsala. Yanzu ka gani?
Eh.
Jira zan yi Najima tana dawowa. Kaga sai in haɗa da wannan in soma wani business ɗin.
A ka rinka haɗawa da small scale business. Dan idan wani ya ji wani kana magana business, sai a ɗauka wasu 1 billion ne da kai aje za ka yi wani katafaren kasuwanci ba.
Kaga small scale ko kuma micro business.
Yawwa.
Haka ne.
Wai na ce ba?
Eh.
Kana ganin ba za mu je gurin Naziru ba kuwa? Ya ɗan ƙara mana ɗan wani abu saboda kuɗin samu su yi auki mu yi kasuwancin yadda ya kamata?
Wane Nazirin, historian?
Ƙwarai mana.
A'a, da Allah ba shi kamar wannan magana. Kada mu koma kamar wasu 'yan maula mana. Dududu yaushe muka san wannan Nazirin ne?
Gwamma ma shi Lawan tare muka taso, tare aka yi karatu har university. Wannan ba laifi ba ne, amma shi wannan da dududu how many months muka san shi, kuma mu je yanzu muka je hana mu fa.
Kar ka ce min dai ba ka so ka je gidan ne ko saboda matarsa ba.
Wallahi ba haka ba ne. Ni mutuncin mu nake guje mana, kada mutuncin mu ya zube. Yanzu idan muka je hana, ya zaka ji dan Allah?
A raina zai ɓaci. Gaskiya zan kule.
Ka gani?
Raina zai ɓaci sosai.
A to gwamma mu riƙe mutuncin mu kawai. Ni daga nan ma wallahi ina ga kawai gurin Alhaji Bakari zan wuce in je in bashi haƙuri, idan ya haƙura in ci gaba da kasuwanci na.
Kai, haba dan Allah.
Allah wallahi, to zan bari na kai na kulle. Man je na buga kasuwancin jigayen wuce gurin aiki.
Gaskiya ne, kana da gaskiya kuma fa.
Ah to.
Gaskiya ne.
Yau da kaga an yi 7,210,000.
Madalla. Sannu Salisu. To ya profit?
Profit dai ko?
Yawwa.
No. An yi 1,762,000.
Madalla. Kaga abin da nake duk shine ka rubuta a nan?
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Salamu alaikum.
Kiɗa.
Na wuni Alhaji.
Malam Kamalu mai gireda. To da gireda aka zo rusau ɗin ko kuma sai ya zo yi?
A'a, kawai dai na zo in gaishe ka ne Alhaji.
Da shi ne?
Eh.
Na gode. A gaida gida. Na kana ci gaba da
Ya, to kuma Alhaji, na zo ne dai in ƙara ba da haƙuri akan abubuwan da na aikata a baya, a yi haƙuri.
Har kamar ba na ce maka na haƙura ba, ai na yafe ma. Ka je abinka. Muna da sahi ne. Yau kamar kana ina ka ce sai wanne?
Sai kuma
Yawa Alhaji. Alhaji, da Allah dai so nake ka yi haƙuri ka dawo da ni bakin aiki na in ci gaba da aiki. Kuma ko ba komai Alhaji, kasancewa ta a nan wani ƙarin daraja ne da mutunci a gurin ka kai kanka. A ce yau a ƙarƙashinka akwai wanda yake da digiri kuma yana aiki a ƙarƙashinka. Wannan kankaro mutunci ne na musamman.
Wato dai kai har yanzu baka daina magana digiri ɗin nan naka ba. Salisu, wannan naka da kace kana da shi, wanda Maryam iri ɗaya ne da na Maryam tawa amarya ta.
Masters nake da shi akan accounting.
Kaji? Shi na gaba da naka yake da shi mutum biyu.
Kuma yana da first class akan accounting.
You mean MSc accounting?
Ƙwarai kuwa, kuma first class.
To kaji. Su ne na farko farkon ma da malaman suka ce su ne manya.
Kuma kake aiki a nan?
Ah.
Wannan ma ai da ƙyar na samu.
Ah, Kamulu. Za ka hana shi ne? A to na ji ka ce yake aiki a nan gurin. Baka ji ya ce da ƙyar samu ba, ku har abada ba za ku yi hankali ba. To baka zo da gireda ba, gashi ka sake dawowa da digiri din naka. Wannan ƙalubale ne gare ku, ku masu digiri da kuke kallon cewa wani abu kuka yi irin kamar kun ɗaukar da magaji da nihi ne. In ma baka sani baka sani. Shike nan mu je abu na Salisu. Kace gaba ɗaya riba ita ce 1,760,000 da abu na riƙe.
Ka riƙe.
Na riƙe.
A ranka daɗe, tunda na ga aikin daga safe ne zuwa rana, ina ganin kaga daga nan ma ina tashi sai na wuce kasuwa, tunda zan nemo yaro ma wanda zai riƙa riƙa min, tunda al'amarin ne sai ana haɗa da kasuwanci. Kawai dan ma dai mutum ba zai ilimin bokon ba ne a ce ba zai koyar ba, da dai abu ne na taimako, sai a ga yanda ya kamata a tsaya a yi din.
To, shikenan, yanzu Malam Bashir ka zo za ka riƙa koya yaran mu kyauta ke?
A'a, ba magana kyauta ba ne, ai in an biya din ma ba wani laifi ba ne, duk cikin alheri ne da kuma girmamawa.
To, yanzu wato Bashir ka ji labarin albashi ya ƙaru. Kuma yanzu abin da kake karɓa da yau ya ƙaru da 40,000. Saboda haka ka zo don ka dawo ka ji albashi ya ƙaru. To bari in gaya maka gaskiya. Mu yanzu wallahi ma'aikata ma wallahi sun mana. Kaga duk wannan faɗin da kake gani, duk taron takardun masu neman aiki ne, a cikin su har da masu masters har da doctor. Mu masu experience. Saboda haka mu a gaskiya a halin yanzu no vacancy, Malam Bashir.
To wai yanzu ba za a mayar da ni ba kenan?
Da kanka fa ka rubuta ka bar aiki, Malam Bashir. Don haka ka je ka nema a wani wurin. Allah ba da sa'a.
Daɗin abin da ina da jari ko?
Allah ya ba da sa'a.
To muna nan da kai, sai na gina makaranta, kuma sai na ɗebi ma'aikata, sai na abun nan. In ma da rabanka sai ka zo na ma interview sannan baka headmaster a kai. A haka za ka ƙare.
Kai kar ka yi mana shi kunya, ka tashi kamar ni.
To ai da mun fita zan yi.
Ina buga mun tebur a ofis don na ce ba zan baka aikin ba, kai kace baka so da kanka.
Na buga ɗin, ka yi abin da za ka yi.
Ma ina, wace sana'a ya kamata in yi? Wace sana'a ce kike gani ya kamata ki zaɓa mu? Saboda watakila idan ke kika zaɓa mu, watakila sana'ar za ta yi albarka a gurina.
Yanzu dai fara shan kunun tukun. Yawwa. Kunun ka sha.
Yanzu abin da nake so ki gaya min, wace sana'ar ce ke a ranki?
To, ni dai idan za ka bi shawara ta, ka bi maganar mahaifinka, ka yi sana'a irin wadda yake yi.
Sana'ar awakin?
Eh, ai ba awaki ne kaɗai ba, da awaki ne, da tumaki, da shanu, duk su za ka rinƙa saye da wannan kuɗin da yake hannunka.
Alhaji Kamalu mai awaki. Kai! Na, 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 abin bai rami ba. Haba, ina. Ai bai kamata ba. Tunda shi dai baba ya riga ya zaɓi wannan layin, to a bar shi a kan layin shi. Ni kuma in kama wani layin na daban. Amma baba mai awaki, ni ma mai awaki. A ina, abin babu swag wallahi ko kaɗan. Na, wallahi ba zan iya ba, ba zan iya ba ina.
To, in gaya maka gaskiya? Ni fa babu wata sana'a da na sani bayan ta wannan sai da awaki, saboda ni na san albarkarta. Kaga da ita aka yi lefena, da ita aka biya sadakina, da ita aka gina gidan nan da muke ciki, da ita aka biya muku kuɗin makaranta kuka yi karatu kuka gama. Kuma tun da muke a cikin gidan nan, wannan awakin da ake sayarwa ni ban taɓa gani mun sauke tukunya ba. Kullum za mu ci mu sha mu gode wa Allah.
Ba zai yiwu ba, wala ba zan iya ba. A ba.
Shi kenan. Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi.
Amin, amin ina. Baba, baba yana Washington DC.
Kai!
Ai yanzu aiki wahala yake. Shi sa muka riƙe abin da muka samu muka bar wa Allah saura.
Ai wato Muktar analyst, abin ne akwai abin dubawa a ciki, akwai ɗaura kai. Wai a ce mutum ya je ya bugo digiri mai kyau, ba fa 'yar kwatana ba fa, digiri mai kyau, amma a ce wai aiki ya gagara samuwa.
No. To aiki mara kyau ma yaushe aka samu? Ai bari ku jin gaya muku. Idan digiri ne takamar, to digiri ba komai ba ce a Najeriya.
A digiri ɗin ne ba komai ba?
Ƙwarai da gaskiya. To wai ko kun san adadin ɗalibai nawa ake yayewa a kowace shekara masu ɗauke da digiri? A 2023 aƙalla akwai ɗalibai sama da 570,000 wanda suka kammala digiri babu aiki.
Kai analyst, 570 fa.
Ƙwarai da gaskiya. I think that was 2023 and 2024 aƙalla adadin sun ƙaru wajen 600,000.
To 2025 fa?
2025 adadin sun sake ƙaruwa fiye da na baya.
Kuma duka aiki suke nema?
A'a, ko da duka ba aiki suke nema ba, 90% a cikinsu aiki suke nema.
Jarƙaniya.
Shi sa yanzu a recent analysis da aka yi, akalla muna da ɗalibai masu digiri sama da mutum miliyan 10 wanda suke ƙasa ba su da aiki.
Mean 10 million graduates.
Unemployed graduates.
Kai! Kuma wannan adadin fa, a wannan adadin da aka faɗa nan miliyan 10, ka saka da mu a ciki, da mu ma gashi har yanzu we are unemployed.
Har da mu a ciki mana.
Wallahi dole a to ai wani ga mu.
Ni bari in shiga gida yanzu, zan shiga zan fito.
To.
Ni na fito zan zo sai in
Sai ka fito.
To shikenan analyst.
Wato ba ka san abin da yake min takaici.
A.
Irin yanayin yadda gwamnati ke sabotaging duk wasu kamfanonuwa a nan yankin namu, suna kashe su ko su ɗibe su su mai da su yankin kudu.
Aka ce su kamfanonin ne da kansu da masu kafa sun suke fi son su tafi can ɓangaren akan namu.
Ko ba komai, ai laifin gwamnati ne. Tunda gwamnatin ita ta kasa ba da tsaro da kamfanonuwan za su zauna hankalinsu kwance, ko kuma ta ba da wutar lantarki mai kyau da kamfanonuwan za su rayu da kyau.
Gaskiya ne, ga kuma mu da ɗimbin yawa na jama'a da za su yi aikin yi amma
Ga mu da ɗimbin yawa da matasa ya kamata a ce samu aiki.
Ka gama ga kai mutum ma ya kamata ya ajiye aiki, ya yi wannan shekara 35 ɗin ne ko da biyu ne ko da waye, ya kuma ci shekara 60 da wani abu, amma mutum ya ƙi tafiya.
Kuma idan ya tashi ma zai tafin, a'a, to sai ya jira ɗan shi ya gama tukuna sai ya ɗauko ɗan nashi ya yi replacing da shi, ba wai 'ya'yan mu talakawa ba.
Allah ya mana maganin su.
Amin don annabi.
Yanzu ni abin tukunna, wannan ƙididdigar da wannan analyst ɗin ke faɗa kan yawan ɗaliban nan, wai haka suke?
Ai duk abin da ka ji Muktari analyst ya faɗa, to baya faɗa sai da fact. Kuma idan ka je ka bincika za ka samu haka ne magana take.
To gaskiya aiki ba zai samu ba.
Zai samu ba shi.
Ta yaya?
Yawwa. Tunda dai digiri ya zama ruwan dare ko? To fine. Kawai sai mu yi upgrading, mu je mu ƙaro karatu, mu ƙaro kwali.
Allah ko?
Allah ina gaya maka. To saboda kuɗin nan da aka bamu, sai mu haɗa mu je mu sai postgraduate form mu cike. Tunda Allah ya sa class ɗin mai kyau ne. Ba sai mun yi PGD ba. Direct za a bamu masters.
Compound.
Mu je mu yi karatu, nan da shekara ɗaya mun bugo kwalin masters ɗinmu.
Kaga kuwa matsawar muka je da kwalin masters ko a gurin neman aiki ba za su saurari masu digiri ba, saboda digiri ya zama ruwan dare.
Wane da gaske.
Rububinmu za ga ana yi wallahi cikin ƙanƙanin lokaci sai dai kaga an watsa mana ofa.
You got my point.
Yawwa.
Are you good to go?
Good to go.
Ya ka sanno ruwan dare, kar kai zamewa ruwan dare.
Masters ɗin biyu.
in ka zaga Ruwan dare, ni ba ramawa ruwan dare, ba na gasa ruwan dare, ba na kushewa ruwan dare.
Mijinki zai fita ba rakiya.
Mu dawo lafiya.
Me damuwanki?
Nayi na yi na yi ya nemi magani ya ki neman magani.
Na gane inda matsalar take. Akwai wani shahararren mai magani. Inganci Islamic Medicine. Wannan mai maganin ya shahara a gurin bada magani. In kika ga yadda mata da maza suke mishi layi.
Kana nufin har ka je?
Ya ma bani na sha a shagon.
Duka ka sha?
Kar mu zo mu yi aure a samu matsala.
Wannan ciwo na istimna'i yana iya jefa muku illa a cikin auratayya.
Yanzu malam, menene mafitar mu?
Duk inda za ku je, mafitar ku ita ce Inganci Islamic Medicine.
Duk wani matsala da kasan istimna'i yana haifarwa, wannan dalilin yasa muka haɗa muku ingantaccen magani. Ko magidanci ne kai, in ka zo nan muna da sirri wadda za mu ɗauka mu baka, insha Allah za ka yi mana godiya.
Inganci Herbal Medicine cibiya ce wacce ta ƙware wajen bayar da magunguna irin na addinin Musulunci. Ciwon siga, to ku tuntuɓi wannan cibiya ta mu.
HIV cuta ce wacce ta addabi yawancin rabin al'umman duniya gabaki ɗayanta.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicci ƙasa ne a kwana 4, ya kuma halicci sama a kwana 2, ya halicci al'arshi a kwana 1. Wanda ya wannan kake tunanin ba zai baka lafiya ba? Muna ba da ingantaccen magani a cibiyar Inganci, insha Allah za a yi amfani da shi tsawon sati 6 ana rabuwa da cutar da izinin Allah. Domin la taqnatu min rahmatillah, ba a yanke rai da rahamar Allah.
Al'umma da dama cututtuka na damun su, an je asibiti an yi, an da gida an yi, ba a san me yake damun su ba.
Dole ne marasa lafiya su tsaya su lura, su duba inda ya dace. Allah ya ce zaharal fasadu fil bari wal bahri bima kasabat aydin nas.
Inganci Islamic Herbal Center ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Ciwon hanta ciwo ne wanda yake da illa da kuma ƙarfi a jikin al'umma.
Hepatitis type A, B, C ko yayi chronic, in Allah da in kai amfani da shi tsawon sati 2 za ka rabu da matsalarka.
To ke kina da ulcer amma maimakon ki je Inganci magungunan su ingantattu ne.
Muna da babban ofishinmu da ke jihar Kano, muna da shi a Lagos, muna da shi a Sokoto, a Nijar za ku same mu a Maraɗi, a Cote d'Ivoire za ku same mu a birnin Abidjan, a Ghana za ku same mu a cikin Accra, a Libya za ku same mu a Tripoli, sai ƙasar Chadi, Kamaru, Sai ƙasar Muna iya tura saƙon maganin mu tsawon awa 24, duk inda kake a faɗin duniya zai isa hannunka cikin aminci da izinin Allah.
Benin.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ruwan dare, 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 ruwan dare. Love me might not lead you, say, why you never lead you, baby? Love me night not lead you, say, why you never leave you, baby? Gonna the brick and my life is for me. We got you now, do my best for me. Gonna the brick and my life is for me. You be got you money, my message for the day. Baby.